Ba daidai ba ne dukan mace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka kawai, musamman a fuska. Amma dukan mace wanda shari'a ta yadda da shi shine dukan da ya biyo bayan matakai bayan matakai. Mana bayan an mata wa'azi ta ƙi ji, an juya mata baya a wajen kwanciya ta ƙi gyarawa, to a lokacin ne za a yi duka. Shi ma dukan Annabi ya ce dukan da ba zai karya mata ƙashi ba ko ya ji mata ciwo, dukan da ba zai tada fata ba ta kumbura balle har jini ya fito. Irin wannan duka shi ake buƙata, duka ɗan daidai wanda za ta ji cewa eh, ana bugunta ne na ladabtarwa, ba bugu na mugunta ba, ba na zalunci ba. Amma ba duka kuma da ake cewa da rigan da yankin riga ba ko yankin malam malam ka kama kana duka, to me za ta ji? Ko kuma da ainihin wato asuwaki, shi ma me za ta ji? A samu tsumagiya, a kula da wannan tsumagiya, ba bulala ba, domin akwai bambanci tsakanin tsumagiya da kuma bulala. Tsumagiya wadda za ka ɗan iya amfani da ita, ba ta cutar da mutum, ka ɗan bubbuge ta. Yanzu kamar ni wance ina miki magana, ni ba kya jin magana na, na baki umarni na hana ki, kina kana ɗan bugunta haka, za ta ji a jikinta an buge ta, kuma sa'an nan za ta ainihin wato gyara, an ta san duka ne wanda yake ana so a ladabtar da ita ne. Amma duka da ainihin wato belt irin na sojoji, ga karafa a jikinsa, wallahi da kunne na ina zaune nake jin mace tana ihu tana kuka ana duka. Waɗanda muke tare nake tambayin suka ce wallahi wannan mutumin haka ɗabi'arsa take, dukan matarsa yake. Su suka tabbatar min dukan ta yake da belt irin na sojoji. So haka ba daidai ba ne. Kuma mu riƙa fahimtar nassoshi na shari'a, me nassin shari'a ya ce, ba saɓanin abin da mu muka fahimta ba. Wani da ya tashi matarsa dukan yake farawa, baya wa'azi, baya ƙaurace mata auren kwanciya, sai dai ya kama dukanta. Ƙur'ani kuma cewa yayi: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Wacce kuke tsoron tutsu daga gare su suna muku laifuffuka, Ƙur'ani ya ce ku musu wa'azi, fa'izuhunna, ai musu wa'azi daga alwa'az. Wani ya zo yana samun matarsa mana, yana dukanta, yana cizanta da haƙoransa, yana cizo sai ka ce dabba, yana cizon matarsa. Aka kai shi kotu wurin alƙali, ya ce shi ai abin da yake mata yana bin abin da Allah ya ce ne. Wai Allah ya ce fa'udduhunna, yake fassara wannan aya yake karanta da fa'udduhunna. Lafazin abdu da Larabci shine cizo. Ashe shi maimakon ya karanta ayan fa'izuhunna sai ya ce fa'udduhunna, wai cizon ta yake, yana aiki da aya ne. Kaga wannan aya koma dabba kenan, ba daidai ba ne. Abinda ayar take shine fa'izuhunna, fa'un ainun za'un, fa'izu, ba fa'uddu ba. Abdu shine cizo, ya dinga cizon mace ko ina ga jikinta nan tabo ya cije ta, sai ka ce wata dabba, ya mai da kansa kamar kare. To saboda haka mu fahimci nassi na shari'a ya ku bayan Allah. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fa'izuhunna ne wahjuruhunna fil madaji'i. Saboda haka wannan abin ya yawaita saboda mata ba su san haƙoƙin mijinsu a kansu ba. Wannan yasa ake samun yawan sake-sake, yawan ainihin wato doke-doke, wa shiqaqa, da ainihin wato saɓani a tsakanin ma'aurata. Malam ya ce asbahana al-yawma nasma'u an ba'd nisa, har ma mun wayi gari muna jin labarin wasu mata allati gafilat ihdahunna an riqqatiha, wanda har mata yanzu sun manta, sun yi sakaci, sun yada riqqa, wato laushi da sauƙi da aka san mace da shi, da luyuna, cewa ita mace ba ta ƙarfa ƙarfa, ta mai da kanta kamar namiji, ta sa rigan maza, ta ɗauki ƙarfi da fawa da iko ta ba kanta. Wa nasiyat sirra unuthatiha, ta manta da sirrin matantakarta. Wato mace ta zama mace mai rauni da aka santa da shi, wani irin sirri yake da shi, wani irin atifa ce ta musamman, matsayi ne da darajar da makami ne a tattare da ita. Duk yadda namiji ya kai ga faɗarsa ko menene, mace tana nan da unusarta da rauninta, ta karaya akan abun, ya ga wannan abun a tare da ita unusar, wallahi tallahi dole zai tausaya mata. Zuciyarsa ba dutse ba ce.
Balle ta ƙi tausayawa. Amma daga lokacin da mace ta harzuƙo, ita a dole namiji ce, ita ma tana da kayan faɗa, wallahi baka isa ba, in ka ce kaza ni ma kaza, ina da abin da zan faɗa, kaga ta mai da kanta kamar namiji, ta ɗauki ƙarfi, siffa ta unusa, ta rauni da ainihin matantaka da aka santa da shi, ta jefar a gefe. Sai ya zama wannan ya ba da ainihin wato dama shaiɗan ya shigo cikin al'amari. Malam ya ce mata suna komawa irin wannan yanayi. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu.